Assalamu alaikum guys, wannan bidiyon za ta koya maka yadda za ka yi registration na Govit, wato update. Wannan update ne wanda kana yi registration za su baka $5, sannan wannan $5 din za su sa maka automatic cikin investment nasu. Sai dai da after 24 hours za ka iya ka rinka ganin profit ɗin da ka samu. Idan ya kai $10 kuma za ka iya ka cire. An yi confirming withdrawal daga wannan update ɗin, shi yasa har na ce zan yi making bidiyo akan shi. Don haka kada wanda ya tabbatar da cewa ya sanya ko naira shi a cikin wannan update ɗin. Kai dai kai kokari kai na free din. In zaka iya gayyato mutane, ka gayyato mutane. In ba za ka iya gayyato mutane ba kuma, kai kokari ka ga cewa dai kai registration domin sai a baka $5, sai kuma ka rinka samun profit a kowane rana. In ya kai daidai adadin zaka cire $5, sorry, $10, sai ka gwada. So ga yanda ake registration. Da farko kana danna nan wurin, zaka dan bashi lokaci kaɗan, zai bude, zai kai ka cikin main wato website nasu. Sai ka je kawai ka sanya duk wani abin da ya kamata ka sanya. A nan zaka sanya username ɗin da ya kamata ka sanya, nan kuma zaka sanya wato email address ɗinka, ka zaɓi password, ka ƙara zaɓi password, kawai sai ka danna sign up. Kana danna wannan sign up ɗin, zai buɗe maka cikin application ɗin successful. So akwai wanda na riga na fara yi na wani a nan haka, na riga na danna sign up ne kuma sannan ya buɗe man successful. Yana buɗewa za ka ga cewa a nan za su gwada maka code ɗinka. Kai ma in kana so gayyaci wani, za ka iya ka ɗauka ka gayyata. Nan kuma UID ɗinka ne. Idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wurin total investment, an maka investing na $5, sannan kuma total profit da yake nima yanzu na buɗe, gashi nan kuma zero. Running investment ga kuma shi nan, shi kuma $5. So ka kyale shi haka kawai, ba wani abu da za ka ƙara mashi. Kada ka sake ka je ka danna kai investing, kada ka sanya komai. Abin da ba ku shawara kenan, ka tabbatar da cewa ka kyale shi na kyauta ne, domin a startup plan din nan za ka rinka samun 4% ne. I think da after 24 hours za ka samu 4% na wannan abin da ka sanya din. So a bayan nan wurin, in ka danna nan wurin wannan nan dot dot din, a nan za ka ga transaction history, a yaushe aka sanya maka wa'annan $5 din, sannan kuma a ya kuma transaction din, komai da komai yake going duka a wannan wurin. Inda taba za ka gani. So gashi nan za ku ga cewa gashi nan a initiated at, ni ma yanzu nan ban daɗe da buɗewa ba, na dawo daga masallaci ne na buɗe. Gashi nan wurin za ku ga cewa ga transaction, sannan ga primary balance, inda I think za ku ga $5 ne, sorry, 0, sannan kuma ga amount $5, sannan kuma ga shi za ka ga komai da komai na wannan duk 0 0 ne, wanda kuma ban daɗe da buɗewa ba. So kai ma duka haka za ka ga naka, ka tabbatar da cewa ya riga ya nuna maka haka, details invested in the bonus free plan for duration. So za ka ga cewa wannan bonus plan ne za a sanya maka shi. So don haka kada ka sanya ko ranka, ka kyale su kawai a bonus plan ɗinsu, a je a ta tafiya. Idan Allah ya sa kuma muka tara ya kai daidai adadin yadda za mu iya ga cire, za mu ma muku bidiyo mu gwada kuma yadda ake withdrawal domin kowa amfana. Allah ya sa mu dace, amin. Kada a manta a sharing, a liking, a comment don mutane da dama su amfana. Mun gode.